Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fafata da 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda wani sojan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya ba da labarin yadda suka fafata da 'yan ta'adda. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan labari labari ne mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata a ce ka saurara ka ji. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, akan yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani wasu da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan irin matsalar tsaron da ake fama da ita a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wasu daga ciki suna ɗorawa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani laifi akan matsalar tsaro ɗin, wanda a yanzu haka ka san cewa, mai sauraro, dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin, amma abin ya ci tura, domin a koda yaushe fafutukar da suke kenan. To a halin yanzu wani daga cikin sojan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya ba da labarin yadda suka fafata da 'yan ta'adda, sakamakon yadda a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana jinjinawa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin akan yadda suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun kawo zaman lafiya a cikin Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku cikakkun labaran ku saurara ku ji yadda a yanzu haka waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da taimakon sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a koda yaushe, su ci gaba da samun nasara akan 'yan ta'adda, domin a yanzu haka, mai sauraro, idan har 'yan ƙasa ba sa goya wa sojojin ƙasar Nijar baya, to tabbas a koda yaushe fa za su zamto ba cikin yin nasara ba. Amma da zarar 'yan ƙasa suna goya musu baya, za a ga cewa a koda yaushe suna nasara. Muna fatan Allah ya taimake su a koda yaushe. Ga cikakkun labaran ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum, 'yan uwa, ku tashi lahiya, kun ya wajen ku? Akwai wani kare jiya ya hita yana ta magana saman garde. Kai, wani ne ubanka a cikin ƙasar nan? Wani ne ya baka inci ko ya baka wani? Kai, mene ne gare ka? Kare irin ka, wani ne ya maka shawara? Ko wani, akwai wani ya goya maka baya? Durun uwar shi. Ko ina garde da soji da gendarme da douane, eaux et forêts, police, mu duka guda ne. Irin ka wannan karnuka, 'yan siyasa wannan, baka da baki a cikin maganan iko. Zamana kare civil kama 'yan uwanka les civils. Kai wani ne kana hira sama attaque na Madama ko kana hira saman sojawa ko an muna asara ko mun yi nasara? Wane ne kai? Wane ne ubanka a cikin kasan nan ma? Da Allah, karnuka wannan yanzu ina ɗora muku foton shi, za ku gane shi. Irin karnuka wannan, da Allah ku yi share video, ku yi partage. Wannan ya kamata ko ina a cikin Nijar in yake a rihe shi, a kama shi. Kai douane ne, kai police ne, kai gendarme, duka wani tuni ka gan shi kare wannan ka rihe shi. Kana da inci. Irin shi wannan suna kawo ma kasa conflit. Kazami irin ka, wani ne ya maka shawara? In kana kasa baka iya ka faɗi wannan magana, dan shegiya. In kai wani bayan ka, durun uwar shi, ya ce maka ka faɗi wannan magana saman garde. Eh, kana so ka bata sunan garde, kare kazami. Yanzu tana yiwa kana Mali ko kana Libi ko ka tai Kalube, ka zo ka faɗi ta a gaban mun, kana iya. In kai jarumi kaman kana faɗi sama yanzu saman TikTok. Ka zo ka faɗi gaban garde wannan yanzu kana ta musu magana cikin, kana ta zazzage su, kana ta bata sunan su saman TikTok. Ka zo gaban su ka faɗi in kai jarumi ne. Akwai wani bayan ka ko ya goya maka baya, durun uwar shi, kai da shi dukanku.
Kuma kare kazami, kana so ka bata sunan garde MPLG wannan ko menene, muna da hannu a cikinta? Mu ba mu da hannu a cikinta. Kuma in mun gansu kashe su za mu yi. Ka gane? In mun gansu kashe su za mu yi. Parce que akwai muna da 'yan uwa cikin attaque na sigidin wannan sun kashe su. 'Yan uwanmu garde. Kuma cikin 'yan uwanmu duka iko Niger. Kai police ne, kai gendarme ne, kai ɗan l'armée FAN ne, kai douane ne, duka wannan mutane soji su ne su kashe shi, sai mun rama musu. Ni ba ruwana kai iko na Tillabéri ko iko Niamey ne, a'a. In ka kashe muna, muna kashe maka. Tabbas wannan. In yau ba mu rama, gobe muna rama. Kai civil ka san yaki ne. Yaki haka take, yau naka, gobe ba naka ba ne. Kazami irinka, in babu iko a cikin kasa, kasa tana zamna? Voyou irinka ɗan tasha. In ka gan bidiyo wannan, da Allah ka saurare shi da kyau. Kuma ya kamata kai wannan ka shiga kaso, ɗan shegiya. Ni ba ruwana da wani ya goya maka baya ma durun uwar shi, wani ya ce maka ka hita ka yi magana sama iko garde ko l'armée ko gendarme ko wane ne ya goya maka baya ko tana wa kai an siye ka da kuɗi ma. Dan ka ce maka ka hita ka yi hira sama iko Niger. Ka gane? Parce que gaban su baka iya ka faɗi cin uwa kaza su kuma rihe kaza su. Kazami yanzu tana wa kana Mali ko Jado kake. Ka tulla wannan bidiyo ko wallahi za ka yi nadama. Garde ba su same ka ba, l'armée suna iske ka. Ko douane, ko gendarme, ko police, duka iko Niger guda ne. Mu ba irin ka kare wannan wani zai ba mu kuɗi mu yi hira, a'a. Mun san lokaci aiki wannan mun shigo shi akwai mutuwa a cikin shi. Kuma muna cikin shi yau da gobe. Ko mu ida dukkan mu muna nan. Kuma har yanzu matan mu suna aifuwa. Kazami irin ka kana hita ɗan shegiya, kana hira saman garde ko l'armée, tashi aika. Wani ne ya yi maka shawara ma? Lokacin mun zo soji za mu sa tenue wannan, mun maka shawara? Kazami kana ta hita saman TikTok ɗan shege. Kai ɗan daudu ne. Kai ɗan daudu ne. Kai ko wani ne ya ce maka kai ka hita ka yi wannan bidiyo ko? Parce que baka iya ka sa tenue wannan. Saboda wannan ka hita ka yi bidiyo wannan. Wannan abu yana ci maka rai. Ko gobe har ka mutu baka iya ka shiga garde. Ko baka iya ka shiga l'armée bayan bidiyo wannan naka kai. Kazami irin ka 'yan siyasa. Cikin iko babu siyasa ne. Mu kowa namu ne, ka gane? Bazoum namu ne, Tchiani namu ne, na gaban, na bayan shi namu ne, na gaban shi ma namu ne. Kazami mu wannan magana ka faɗi, ban mu faɗi. Mun san daga ina mun zo kuma mun san ina muke taya. Kazami irin ka ɗan tasha kana hita kana ta bata sunan mutane a banza banza. Da Allah ku yi share 'yan uwa bidiyo wannan, ku bar kare wannan i gan shi. Ku bar shi gan shi. Abu wannan ka yi wannan ka ja ma kanka bala'i kuma ka zama namiji ne. Kuma ka zo ka yi yawo a cikin Niger in kana iya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ci gaba da zage dantse wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, wanda fatan da muke kenan a kodayaushe. Kuma su ma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin burinsu a yanzu haka shine su kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu, wanda a kodayaushe wasu da yawa suna ganin cewa laifin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ne akan irin matsalar tsaron da ake samu. To kuma mai sauraro, idan har za ka bincika za ka tabbatar da cewa su fa dakarun sojojin ƙasar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro akan wannan al'amari. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan labari a yanzu haka? Domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yabawa shugabannin ƙasar Nijar ɗin, musamman shugaban ƙasar Nijar ɗin da kuma shugabannin AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Domin a koda yaushe ka san cewa shugabannin AES suna matuƙar taimakawa ƙasar Nijar wajen ganin cewa ta samu goyon baya 100% domin kawo ƙarshen matsalolin da take faruwa a cikin ƙasar.
Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka, kuma na san cewa za ka tura saƙo zuwa ga shugabannin AES ɗin akan yadda a yanzu haka ya kamata a ci gaba da kula da wannan ƙungiya ta AES, ba don komai ba illa ganin yadda take taimakon waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, wanda muna fatan alkhairi akan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai. Muna fata Allah ya ci gaba da taimakawa ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mai sauraro, idan har ba ma addu'o'i, to tabbas a koda yaushe za a ga cewa mun zamto cikin koma baya a koda yaushe, amma da zarar mun ci gaba da addu'a za a ga cewa komai ya zo da sauƙi. Haka zalika kuma za ka ga cewa duk wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasashen namu, za ka tabbatar da cewa sun faru ne da sauƙi. Wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya sa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ci gaba da samun nasara a kan 'yan ta'adda, domin a koda yaushe 'yan ta'adda burinsu shine su ga cewa sun ga bayan waɗannan mutanen ƙasar namu matakwam na Nijar. Haka zalika sun ga bayan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya. Muna fatan Allah kada ya ba su nasara a koda yaushe, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.